Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 25. Shikenan, naji, amma idan ba kya so su mutu, ki faɗa ma kowa cewa Yasir ne yake yi miki, kin ji? To shi ya Yasir ɗin ba zai mutu ba idan na faɗi haka? I, yanzu haka ma ya kusan mutuwa har da ciwon mutuwa a jikin shi, amma idan kika ce haka ba zai mutu ba. To zan faɗa, Umman Jamal. Ta murmusa tare da sauke ajiyar zuciya, sannan ta mayar mata da oxygen ɗin ta kwantar da ita. Yauwa 'yar albarka, yanzu daɗinki zai ci gaba da son ki, amma duk ranar da kika ce wani Jamal ne ya yi miki wani abu, to har dadinki kowa sai ya mutu. Sai ta girgiza kai, hawaye na zuba a idanunta. Hajiya Hauwa ta saka ƙasan gyalenta ta share mata sosai. Ai yanzu babu wanda zai mutu har sai kin faɗa. Ki daina kuka, kin ji sarauniyar babanta? Ta shiga shafa kanta. Raina da bata son ganin fuskar ta sai ta rufe idanunta a haka har bacci ya sake yin awon gaba da ita bayan tsawon lokaci. Domin nas sau biyu tana shigowa tana fita. A haka har Hajiya Hauwa ta yi mata kyautar kuɗi saboda toshe ɓaraka, sai zuba godiya take yi. Dare ya raba, idanun masu ƙarancin damuwa ya fara nauyi, amma akwai waɗanda duk halin sata irin na bacci bai isa ya ɗauke su ba. Yana dafe da kansa, idanunsa akan ƙafarsa, duk da zuciyarsa ba su take kallo ba. Ɗauko mishi hoton fuskar Fauziya take yi, da wasu moment a cikin tarayyarsu da ba zai taɓa mantawa ba har duniya ta naɗe. Lokacin da idan ya zo ƙofar gidansu ta leƙo ta ga shine, sai ta ɗiba da ɗan iskan gudu ta koma cikin gida. Murmushi mai sauti ne ya subuce masa, duk suka juyo suka dube shi, amma bai san ma yayi ba. Ya tuna lokacin da ya ɗauki burin samunta da kuma lokacin da ya same ta ɗin, lokacin da ta zamo kwanciyar hankali da nutsuwar shi, murmushinta, kukanta, sautin dariyarta, rabon da ya ji shi har ya manta. Sai yanzu abin yake zuwa kan shi cewa tunda Fauziya ta haifi Hafsat yawan dariyarta ya ragu, yawan kukanta ya ƙaru. Sai yanzu da lokaci yake neman ƙure masa ya fahimci hakan. Da buɗewar ƙofar da miƙewar shi akan ƙafafuwan shi bai san wanda ya riga wani ba. Yanayin da ya gani akan fuskar likitan kawai ya sake saka shi sarewa. Ya dai yi juriyar buɗe baki ya ce, "Dakta, an yi nasara?" Sai da ya ja dogon numfashi kana ya ce, "Ku yi haƙuri, ɗan cikinta bai zo da rai ba. Namiji ne, namijin da yake buri, namijin da ya ƙwallafa rai a kai, ya rasa shi. Amma a yanzu shi ne ainihin ƙarami daga cikin jerin gwanon damuwoyin shi. Ita Fauziyar fa, tana lafiya? Ku yi haƙuri, Allah ya karɓi a bar shi." Bai san cewa ya kai ƙasa ba, sai da ya ga Alhaji Kalabu da Alhaji Salisu a kan shi suna ƙoƙarin ɗago shi. Haka ma dangin Hajiya Fauziya suka yi kan mahaifiyarta da duk yadda ta yi ƙoƙarin jurewa ta yi tawakkali sai da sautin kukanta ya suɓuce daga bakinta. ‘Yan uwanta ma kukan suke yi, amma burinsu su tsayar da mahaifiyarsu. A hankali aka gangaro musu da gadon da aka rufe ta da abin rufa har zuwa kanta. Sai aka rasa wanda zai yi ƙarfin hali ya buɗe ta, saboda tsoron ganin ita ce ɗin ya kama su. Kamar idan ba su buɗe ta ɗin ba za a ce musu wannan ba gawa ba ce, Fauziyar ce za ta tashi. Daddagewa ya miƙe tsaye cikin dauriya ya ƙarasa gaban gadon ya riƙe abin da aka rufe ta zai yaye, sai kuma ya kasa. Kukan da ke danne ƙirjin shi yana damba da bugun zuciyar shi domin shi ma ya samu ya fito a saurare shi. Amma ya ƙara jurewa ya yi nasarar buɗewa, sai ga fuskar Fauziyar shi matar aljanna. Wani nishi ya yi mai gunji kafin kuka ya biyo bayan shi. Zuciyar shi tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma bakin shi ya gagara nanatawa. Sai kawai ya rungume gawar da ta saki ta yi sanyi babu ɗumi a jikinta. Kankace menene gurin ya koma ƙaramin zaman makoki, babu ma wanda ya tuna da gawar jariri, har su Hajiya Hauwa sai da suka zub da ƙwalla. Amma mutuwar da suka gani yanzu a gaban idanunsu bai saka sun ji tsoron zuwanta ta ɗauke su a lokacin da ta ga dama ba, duk iko da dukiyar tasu. Ba su ji kamar su canza ra'ayi ba ko don goben yaransu da idan ba sa nan. Tunda Saudat ta haifo Yasir a duniya bata taɓa kwatanta tashin hankali irin na yau ba. Ga azabar raunukan da ke jikin shi, ga tsamin da jikin shi yake yi masa, ga baƙar yunwa domin rabansa da abinci tun karyawar safiyar jiya, ga kuma sauro kamar za su yanka naman jikin shi. Ƙuda ma ba a bar su a baya ba wajen bidiri akan roman daɗin da suka samu. Ya yi tunanin yana da taurin zuciya, amma sai ya samu kanshi yana kuka da roƙon su taimake shi ko iyayensu ne su kira mishi su bashi ruwa ya sha. Amma gargaɗi ma suke yi mishi idan bai rufe musu baki ba, za su ƙara mishi gajiya akan wadda yake fama da ita. Da farar asuba Kamal suka iso. Saudat da ke zaune a samar da duma tana zikirin safiya ta yi saurin miƙewa a kiɗime, ganin suna tafi har da Gwaggo Halime. Tabbas wani mummunan abu ne ya sami Yasir. A maimakon ta amsa sallamar tasu sai cewa ta yi, Allah ya sa ba mutuwa yayi ba. Ƙoƙari take ta sanya ma kanta dangana ko ma menene ya faru ta ɗauna annabawa. Duk da hakan burinta bai wuce a ce mata a'a, abin da take tunani ba haka ba ne. Kinga, kwantar da hankalinki, yana raye kuma zai kasance cikin aminci da izinin Ubangiji. Yanzu bari mu samu mu yi sallah sai mu je mu duba shi ko? Gwaggo ta faɗi yayin da take ƙarasowa ciki, sai gaban Saudatu ya ƙara tsinkewa. Gwaggo, hatsari yayi? Daga jin muryarta zaka san a shirye take ta fara kuka. Tausayinta ya hana cewa Gwaggo komai. Kamal ne ya umarci Sahel akan ya kawo masa ruwan alwala, sannan ya tsugunna ya fara. Duk sai suka bar ta a tsaye da gudun zuciya, gashi Kamal ya ƙi yarda ko haɗa idanu su yi. Hatsari ne ko? Ta sake tambaya da muryar da ta fi ta farko rauni. A'a, ba hatsari yayi ba, yana hannun folisawa aka ce, amma komai lafiya, ki kwantar da hankalinki. Kamal ya amsa mata. Ta kwantar da hankalinta, tunda suka maimaita har sau biyu dole ne abin da za ta gani ya ɗaga mata hankali. Don haka a sukwane ta jira suka idar da sallah lokacin garin har ya fara haske. Bata ba su damar yin addu'a ba ta ce, to bari na je na tsare mana Napep. A'a Saudatu, ya yi wuri da yawa, ba za a samu abin hawa yanzu ba. Sannan Yasir ɗin zai buƙaci abin karyawa, ki haɗa masa mu tafi masa da shi. Ta amsa ma Gwaggo da to, cike da jin daɗin cewa zai iya cin abinci ta miƙe ta shiga kicin ɗin. Akwai ajiyayyen tuwon da ta yi niyyar ɗumama musu da safiyar nan, amma sai ta kwaɓa mishi ɗan wake na musamman ganin tana da sauran fulawa. Sai da ta gama ɗan waken ta zuba a cikin filas ɗin kafin ta ɗaura musu ɗumamen tuwon. Haka dai kowa ya taɓa sama-sama, duk yadda yaran suka so bin su Gwaggo ta hana su, domin ko su ba su san abin da za su ji game da dalilin rufe Yasir ɗin ba. Tun daren jiya Kamal ya tambayi masu gadin gidan station ɗin da aka rufe Yasir, don haka kai tsaye can suka nufa ba tare da sun tuntuɓi Alhaji Tahir ɗin da ya sa aka rufe shi ba. Kaman jiya ne Alhaji Tahir ya ziyarci Alhaji Abdu a lokacin da ya rasa Malika, shi ma yau gashi ya ziyarce shi a dalili makamancinsa. Ya ɗauka Alhaji Abdu ya kiɗime a lokacin da ya rasa uwar Aisha, amma shi kuka yake yi da hawayen shi a rashin majinginar zuciyar shi, ba ta raina ko mama yake yi ba. Sosai ya bawa Alhaji Abdu tausayi, rashi har guda biyu a lokaci ɗaya ba wasa ba ne, amma ana buƙatar ya yi wa Fauziya gata ya sallace ta ya kai ta har makwancinta. Da a ce na samu damar tunkarar ta akan abin da ya samu Hafsatu, da ba zan taɓa yafewa kaina ba. Zaune yake akan dandagaryar ƙasa hannunsa riƙe da kansa, yana jin kamar ya ajiye shi ya huta da tunanukan da suke kawo mishi ziyara akan ƙwaƙwalwarsa. Ya zalunci Fauziya, ya ɓata mata, ya shiga haƙƙinta, amma bai samu damar roƙonta akan ta yafe mishi ba. Gashi ta tafi lokaci ɗaya babu noticing, yana tsoron Allah ya ɗaga su a ranar alƙiyama tana ƙullace da shi. Allah ya gafarta mata, ya yafe mana baki ɗaya. Amma sai ka jure Alhaji Tahir, na sani akwai zafi, akwai ciwo, amma ba ta buƙatar komai a halin yanzu bayan ka sada ta da gidanta na gaskiya, sannan kuma ka bi ta da addu'a. Fauziya na yafe miki, Allah ya yafe miki, Allah ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Amin, insha Allahu. Alhaji Abdu ya taya shi amsawa. Bayan dogon roƙo da suka yi da bayanin da aka yi musu wanda ya ɗaure musu kai, da ƙyar suka samu dama aka ba su ganin Yasir. Sai da suka ga alamun Saudat tana neman sume musu sannan suka ba su damar ganin shi. Da ƙyar yake iya takowa domin ji yake yi kamar sun yi masa targaɗe a ƙafa. Yana tafi suna angiza ƙeyar shi har idanunsa da suka kumbure suka shiga na iyayen shi da kakar shi. Kamannin fuskarsa gaba ɗaya ta sauya. Kukan da Saudatu ta riƙo abinta tun daga gida sai yanzu ne ta samu damar sakin shi ganin yadda ɗan nata ya dawo a wuni ɗaya kawai. Shi ko Yasir ganin hawaye a idanun mahaifiyarsa ya tsotse nasa hawayen gaba ɗaya. Babban baƙin cikinsa a duniya shine ya zamo silar kukan iyayen shi. Kuka take yi tana shashsheka har sai da numfashinta ya fara sama-sama. Dama Kamal a shirye yake, don haka ya shiga shaƙa mata abin numfashinta kamar ya san hakan za ta faru ya ɗauko. Yasir da tsayuwa ta gagare shi saboda tsananin yunwa ya tsuguna a gaban Saudatu ya riƙo ƙafarta, amma sai ta yi saurin ƙwacewa tana mai da numfashi. Ka ji tsoron Allah Yasir. Hukuncin duniya kenan, ina ga wanda Ubangiji zai yi maka mai tabbatuwa a ranar da mu ma kanmu ta kanmu muke yi. Idan ka ƙaryata zan yarda da kai, amma ka sani ka ci amanata, irin cin amanar da ba a taɓa yi min irin shi ba, kuma ba zan taɓa yafe maka ba. Ko da ban sani ba Allah ya sani Yasir, ko da ban gani ba Allah ya gani, ko da ban ji ba Allah ya ji. Kuma baya barin haƙƙin wani akan wani komai ƙanƙantarsa. Ka yi wa kanka gata ka faɗi gaskiya. Mai ita baya taɓa taɓewa. Za ta wahalar da kai amma na ƙanƙanin lokaci ne, sai dai idan ka zaɓi ka yi ƙarya wahalarta ta har abada ce kuma za ta tabbata a kanka.
Kalaman nata ke harɗewa, don haka ta tsaya ta ja dogon numfashi ta fesar da shi kafin ta ɗora da, "Ba don ni ba, sai don wanda ya isa da kai da zuciyarka, mai hukunta wanda ya yi zalunci kuma gatan wanda aka zalunta. Yasir, ka taɓa musu ya? Kana da laifi akan abin da ake zargin ka da shi?" Baki ɗaya bakinsa a fashe yake, don haka ya taune gefen leɓensa, wanda hakan ya zamo masa ɗabi'a, sai dai kuma zafin taunan leɓen nasa ya ratsa har cikin ƙwaƙwalwar shi. "Wallahi Umma, na rantse miki da sarkin da babu wani bayan shi. Na rantse miki da wanda tsaron raina da lafiyata yake a hannunsa. Wallahi wallahi ban yi wa Hafsatu komai ba. Ban taɓa yunƙurin keta iyakokin da Ubangiji ya gindaya min akan cikakkiyar mace ba. Ballantana kuma 'yar shekara 9 Umma. Hafsatu ƙanwata ce, ƙanwa na ɗauke ta. Yadda na ɗauki Sabir da Irfan haka na ɗauke ta. Ƙoƙarina a kullum shine in kare ta daga cutarwa. Ta yaya za a yi ni kuma da hannuna in cutar da ita?" Bata bari ya sauke numfashi ba ta ce, "Na yarda da kai. Idan ka yi mini ƙarya kuma ka cuci kanka Yasir." Ɗagowa ya kalle ta cikin ido, tabbas ya gani, yarda da ta yi da shi 100%, don haka ya dubi mahaifinsa shi ma hakan ya gani, haka ma kakar shi, don haka zuciyarsa ta yi masa sanyi. "Umma," ya kira Saudat. "Na'am Yasir." Ta yi ƙoƙarin saka murmushi a kan fuskarta, duk da hawayen bai daina zuba a kan fuskarta ba. "Umma, yunwa nake ji, amma ba zan iya saka komai a cikina ba matuƙar kina kuka. Ina tsoron azabar Allah Umma, soyayyar shi kawai nake so." Sai ta murmusa tana share hawaye da ƙasan hijabinta. "Allah ya so ka ɗana, Allah ya ƙaunace ka, Allah ya ji ƙanka ya yi maka rahama ba sai ka mutu ba." Da amin ya amsa, sannan suka miƙa mishi kwanon da suka zo masa da shi. Nan ma sai da aka yi daru da polis ɗin, Kamal ya ɗan miƙa musu wani abu kafin su yarda suka bari ya fara cin abincin. Sun fi so su lugugwita shi ne sosai, yadda idan Alhaji Tahir ya zo zai ji daɗi ya yi musu alkhairi yadda suke so. A baki Saudat take ba wa Yasir abinci, yana karɓa da wata irin zaƙuwa kamar zai cire mata yatsu. Ita tsoron fama masa ciwon bakinsa kawai take ji. Kamal ya bari har sai da ya tabbatar da ya fara dawowa hayyacinsa kafin ya yi masa tambaya, shi kuma ya labarta musu ainihin abin da ya faru, yadda aka yi aka haihu a ragaya. Allah da bakinta ta amsa min, Jamal ne yaron gidan da nake zuwa ina yi musu leso, kuma a tambayi anti mahaifiyarta. Na fara yi mata zancen mahaifiyar Jamal ɗin ta fito ta katse mu, ko ita Hafsatun ma a tambaye ta. Kamal ya numfasa, shikenan, ni bari na je gidan Alhaji Tahir ɗin Gwaggo, in same shi ko ita Hajiyar ma idan baya gida, idan abin ya gagara kuma sai ki zo, amma ba ma fatan hakan. Babu daɗewa suka tasa ƙeyar Yasir zuwa ciki. Kamal ya ba da kuɗin magani da kuma diresin ɗin ciwon Yasir. Ya dinga haɗa su da Allah akan su taimaka, domin dukansu ‘yan uwa ne, kuskuren fahimta kawai aka samu. Sai dai za su warware komai a nan ba da jimawa ba. Sun dai ji shi, amma suna tafiya suka raba kuɗin a tsakaninsu. Kamal ya fara saka Gwaggo da Saudat a Napep suka tafi gida kafin ya tari mai mashin ya ɗauki hanyar gidan Alhaji Tahir. Nan ya riski unguwar ma baki ɗaya ba ta shiguwa da abin hawa. Da ƙyar Alhaji Abdu ya lallaɓa Alhaji Tahir ya ɗauro alwala ya fito yana tafiya kamar zai kifa. Yana fitowa yawan mutanen da ya gani ya saka shi rushewa da kuka. Ciki da wajen gidan ya cika maƙil da ɗan adam. Dandazon mutanen da ya gani sun zo sun sallaci Fauziya ya ƙara narkar da zuciyarsa da kuma ruhinsa. Karkarwa yake yi a yayin da ake kabbara ga Ubangiji saboda waɗannan halittu guda biyu da ya busa musu rai a lokacin da ya so, kuma ya ɗauki ɗayan ba tare da ya shaƙi iskar duniya ba. A cikin ƙanƙanin lokaci har sun kasance kamar ba a yi su ba. Sun dawo tarihi, wanda idan Raina da Mama suka shiga cikin halin maraici za a kalle su a ce Allah sarki, Allah ya ji ƙan mahaifiyarku wadda ta rasu a yayin haihuwa. Gidan Alhaji Hauwa Misha ta je duba Yasir. Tun jiya take neman layin shi a kashe baki ɗaya. Ta gagara samun nutsuwa. Gashi tana jin kunya da kuma tsoron zuwa gidansu, kada ya fara fushi da ita akan wanda yake yi a yanzu. Tana da yaƙini ko ma ta ce tabbacin zai zo yi wa Jamal lesson domin yau kasancewar ranar Lahadi. Sai dai da isarta aka sanar da ita gaba ɗaya masu gidan ba sa nan, sun tafi gidan ƙanin mahaifin mai gidan domin an yi rasuwa. Tunanin ko ta kira Hajiya Hauwa ta tambaye ta Yasir ya faɗo mata, amma ta lura ita ma ba son tarayyar su take yi ba, tun da gashi ta fara kai gulma gurin mahaifanta. Zuciyarta ce ta fara raya mata ko ta je gidan rasuwar ta tambayi Jamal ina malamin sa yake. Mai gadi, na ce Yasir fa ya zo yau ɗin? Mutane da son gurmi wanda ba a tambaya ba shine ya riƙe baki. Wane Yasir ɗin? Yaron da yake zuwa ya lalube 'yar masu gida? Ai tuni 'yan Audu suka zo suka yi waje da shi. Shi kansa da safiyar yau ya ji raɗaɗin abin da yake faruwa, shine yake so shi ma a yi da shi.
Don haka ya tari Misha da wannan baƙin labarin. Ya tsina fuska Misha ta yi cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba, maimaita abin da ka ce." Ɗayan na ɗan tattaɓa shi domin ya iya bakinsa, amma ya share shi ya ce, "Hajjaju, shi dai Yasir ɗin abokinki da yake zuwa yi ma yara karatu." To ashe zagawa yake yana lalube Hafsatu Raina 'yar gidan Alhaji Tahir. Shi ne dubin shi ta cika jiya. Allah ya kama shi, uban ya kama shi da idansa. Raina dai? Misha ta maimaita da mamaki, domin a ganinta ko iskanci Yasir yake son yi, me zai yi da wata Raina, yarinyar da ko ƙirgar dangi da sauransu bata fara ba. Amma shi kuma mai bata labarin sai ya ɗauka ko sunan ne bai faɗa daidai ba, don haka ta gyara mishi. Don haka ya girgiza kai ya ce, "Ita dai." Kana ya ɗora da, "Ai in faɗa miki Hajjaju, mutane kina ganin su nan maha'inta ne, 'yan kutumar kaza. Ki ɗauko mutum a bushe, ana bashi maiƙo har ya fara tada komaɗa. Yana tafiya da dogon wuya ƙozai-ƙozai kamar zalɓe, amma shine duk cikin yaran duniya ya rasa wadda zai taɓa sai 'yar alhajin alhaza." Zai ci gaba da magana Misha ta gwada mishi yatsa. "Insha Allahu, duk ranar da na dawo cikin gidan nan ka bar aiki kenan har abada. A wani station suke?" A tsorace ya durƙusa yana ɗaga mata hannu kamar mai bara. "Dan girman Allah Hajjaji, a yafe ni, wallahi siɓil da baka na yi, bakina ne ba a farsa shi ba tun haihuwa." Juyawa ta za ta bar ƙofar gidan. Ɗaya mai gadin ne ya faɗa mata adres ɗin wurin, gudun kada idan ta zo tattarawa shi ma ta saka a haɗa da shi. Misha bata yi musu kama da wadda za su hana ganin Yasir ba, duk da cewa suna tsoron Alhaji Tahir. Yana fitowa ya ga ita ce, ya juya zai koma. Bai san kuma wata jarabar za a ƙara mishi ba a yanzu. Ta bar shi ya ji da abu ɗaya. Da gudu ta ƙarasa ta riƙo hannunsa, amma saboda raunin shi ya saka shi sakin ƙara, sai a lokacin ta matsa baya tare da ƙare masa kallo da kyau. "Yanzu shi Alhaji Tahir ɗin ne ya yi maka haka? Wallahi ko duniya za su taru a kaina ba zan taɓa yarda da sharrin da suke ƙulla maka ba. Kai ba mutumin banza ba ne." Wasa-wasa kukan da Misha ta yi sai da ya zarce na mahaifiyarsa ma. Aka dawo shine mai rarrashinta da kuma bata baki. Su kuma suka fita siyo mata ruwan gora mai sanyi saboda sun ganta da mota. Gashi kana kallonta kaga dai mai kuɗi. Da ƙyar ta bar station ɗin zuwa tunkarar Hajiya Hauwa a gidan mutuwa. Ta ƙudirce a ranta sai ta tunkare ta, domin ita ta ɗauke shi aiki. Haka kuma ita ya kamata ta tsaya masa domin su ne suke morarsa.
Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.